Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan ta'adda 'yan Boko Haram sun kai wani mummunan hari a Zamfara, inda suka kashe mutane sama da guda 70 a wani ƙauye daga cikin Zamfara. Masu saurare, muna ɗauke da wannan cikakken wannan bidiyo, ku biyo, ku daure ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin ganin yadda ta kasance. Muna roƙon ka masu saurare, idan wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shirye masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗaura. Muna muku godiya sosai da irin ƙoƙarin kasancewa da kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato mai suna Sabon Tashi TV. To fa masu saurare, 'yan Boko Haram ɗin dai inda suka shiga garin wani ƙauye daga yankin Zamfara, suka je suka kakkashe musu yaransu, suka kakkashe musu mazajensu, suka taho da matayen garin. Aƙalla sun ɗibi mata, 'yan mata da matan aure sama da guda 250. To masu saurare, dalilin haka ne nan shugaban ƙasar Zamfara, wato Matawalle, da ya magana ya ce ya gaji da wannan ta'addanci da ake mai a wannan ƙasa. Ya ce zai ɗauki mummunan mataki game da wannan ta'addanci da ake mai a garinsa. Masu saurare, muna roƙonka, dama an ce laifin daɗi ƙarewa, nan za mu kawo wannan ƙarshen bidiyo namu, sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani bidiyo na gaba.